Hikima ce da take nuna mana falalan qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma qul a'udhu bi rabbin nasi, wato falaki da nasi. Domin tun daga wannan lokaci, tun daga wannan rana, duk sa'ilin da annabi ya taho zai kwanta, to yakan haɗa hannayensa biyu, ya karanta kulhuwa, ya karanta falaki da nasi, ya tofa, ya shafe jikinsa sau uku. Sannan da safe in yayi sallar asubahi, a nan take kafin ya tashi yana karanta kulhuwa, falaki, nasi sau uku uku. Da yamma bayan sallar la'asar, lokacin da rana ta kusa faɗuwa, annabi yana karanta kulhuwa, falaki, nasi sau uku uku, wanda zikiri ne mai ƙarfin gaske. Don mutumin da yake insha Allahu mai sihiri bai cin nasara akan shi. Dalili kuwa, saboda Allah ya saukar mana da falaki da nasi ne domin ya karya alƙadarin matsafa. Shi ne yasa aka ɗan bar sihirin ya ɗan yi tasiri ma annabi. Ai sun daɗe suna sihirin bai samu annabi ba. Me yasa aka bar sihirin ya ɗan samu annabi? Saboda za a karantar da mu mabiyan annabi ga wani magani babba na matsafi, ga wani magani babba na mai hassada. Maganin shine karatun kulhuwa, falaki, nasi lokacin kwanciya, safe, yamma. Mu karanta mu shafe jikinmu, mu karanta mu tofa ma 'ya'yanmu. Duk wanda yake haka, wallahi sihirin mutum ya gama, duk irin sihirin da zai ba zai cutar da kai ba. Duk sihirin wai ana jifa, to in an aka jefo ka, in dai ka karanta kulhuwa, falaki, nasi, to kamar ka sunkuya ne, jifan sai ta wuce, sai ta wuce. A ce kana zama ba dafa'u irin wannan rayuwa namu, abubuwa sun canza, maza ka nemi maganin makaru ko to babban maganin makaru Allah ya saukar wa annabi falaki nasi fakat, maganin duk maki. Wallahi ka karanta ka jarabta ka gani, ba ma haka ba, ciwo ma kadai in ya samu manzon Allah, annabi yana karanta.